Komai rashin adalcin ka da mai girma gwamnan jihar Kano, baka isa ka ce gwamnan jihar Kano ba mutumin kirki bane. Duk wanda suke zagin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba zagin gwamna akan rashin aiki, ba sa zagin gwamna akan rashin cika alkawari, ba sa zagin gwamna akan cewar gwamna bayi da tausayi ko bayi da imani. A'a, kawai kalma ɗaya ce suke faɗa akan gwamna, wai ya ci amanar tsarin Kwankwasiya. Ita ce kawai laifin da aka yi musu. So cin amanar Allah ita ce mafi muni ko a'a cin amanar Kwankwasiya ita ce muni? Wannan shine abin da ya kamata ku tambaye su. Wannan ne yasa mu muka yadda cewar za mu tallata mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma yan Kwankwasiya su sani, wallahi tallahi, mu yanzu a kwance muke, muna bacci, muna rufe bakin mu saboda yanayin abin da Malam Ibrahim Shekarau ya mana. Idan suka ce za su mai da hankali wajen taɓa mutunci ko yin adawa mai zafi ga mai girma gwamnan jihar Kano, na rantse da Allah, suka bari muka farka, sai mun addabi kowa, sai kowa ya rasa yadda zai damu a jihar Kano.
Honorable Dahiru Ahmad Mahuddadu, mai magana da yawun AA Zaura. Ga jam'iyyar NDC tsagin Kwankwasiya a jihar Kano sun tsaida ɗan takarar gwamna, haka kuma sun tsaida ɗan takarar sanata, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda zai wakilce su a sanatan Kano ta tsakiya, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kuma a kujerar gwamnatin jihar Kano. A ɓangaren ku, ya kuka kalli wannan shiri na Kwankwasiya, ya za ku tunkari wannan lamari?
To, ai shiri ne wanda mu ya mana daɗi na farko, kuma dama haka muka so abin ya zama. Saboda kasancewarsa hakan shine zai bawa ita jam'iyyar APC nasara, domin in ka ɗauki shi ɗan takarar tasu na gwamna, shi Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, saboda tsananin irin ruwarsa da ƙin son ya taimaki mutane, hatta yau ɗin bakinsa in ka duba za ka ga siɗe abinsa yake yi, saboda kar ya sai abinci ko kuma kar ya a bari wani gibi na yunwa ya same shi a cikin cikinsa, a dan ya zubar da waɗannan yau kudaje su amfana, ya kwamace haɗiye abinsa. To kaga duk mutumin da aka ce yau a babban tambari da yake yawo a kansa a jihar Kano ita ce ruwa, to kaga al'ummar jihar Kano ba sa alfahari da irin waɗannan mutanen, kuma ba sa zaɓen irin waɗannan mutane.
Amma wannan ba a ce shi wannan da ka ce rowa kuma wani abu ne kawai naku na 'yan siyasa ba?
To da Allah ka je a matsayinka na ɗan jarida ka ɗau mijet ɗinka, ka yi kuturinka nawa, ka zaga cikin al'umma ka ji, tun da kake wa ka taɓa ji Kwamar Aminu Abdulsalam ya ɗauke ki ya bashi? Wa ka taɓa ji wani zai yi aure ya je gurin Kwamar Aminu Abdulsalam ya bashi 20,000 gudunmuwar aure? Wa ka taɓa ji yau a jihar Kano an musu mutuwa, Kwamar Aminu Abdulsalam ya je ya kai ɗan matumburin shinkafa, buhun shinkafa irin mai 25 kg ɗin nan? Wa ka taɓa ji yau ya zo ya ce ma a'a, Kwamar Aminu Abdulsalam yau ba shi da lafiya, ya taimaka masa da kuɗin magani? Mutumin da bai da lafiya aka ajiye shi a ICU, aka ba shi kuɗi, ake biya masa kuɗin magani, amma ta yake yi a ba shi kuɗin, akwai wani jikon magani da yake yi in ya sha zai samu sauƙi.
Amma wannan rabul a ce wannan duk batutuwan da kake yi, inda a ce wai wannan rabul inda a ce wai baya kyautatawa na ƙasa da shi, za a ci gaba da ganin shi da yara a ƙarƙashinsa da kuma bataliya tana biye biyarsa, tana goyon bayansa?
To in ya isa shi ya gaya ma yana da yara da bataliya da take bin sa a bayansa, gobe ka gama dubu ya canja shi. In ya isa shi ya fito ya faɗa ka.
To
ba shi da kowa, ba da wani wanda yake son sa duk Kano, kawai yan Kwankwasiya, saboda suna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sun yadda sun haƙura, ba don haka suke so ba.
Amma ana ganin cewa kamar kuma a ɓangaren ku fa ƙirjin ku ya buga, cewa ganin an tsaida shi kuma daga cikin ku da daga cikin da shine mataimakin gwamnan jihar Kano, yanzu ya balle ije ya tsaya, aka zo aka tsaida shi, kamar ana ganin cewa ƙirjin ku fa ya buga, kuna ganin cewa kamar akwai abin ba lallai ku iya yadda shi ba.
To waye zai buga? Ka gaya mun shawara guda ɗaya ta ci gaban jihar Kano da Kwamar Aminu Abdulsalam ya bayar a lokacin da yana deputy gwamna. Gaya mun wata gudunmawa da Kwamar Aminu Abdulsalam ya bayar in banda azabtar da alazai a lokacin da ya zama Amirul Hajji, ya wahalar da su, wanda shekara da ta zago sai da gwamna da kansa ya je ya zama Amirul Hajji dan a rarrashi, a tausasi, a tausaya wa alazan da suka je aikin hajji, wani ya gane cewar ba laifin gwamnatin jihar Kano ba ne, laifin Kwamar Aminu Abdulsalamu ne, wannan wahala da azabar da aka sha a aikin haji.
To yanzu ana magana kai kanka kana Saudiya, ka ce da bambanci?
A da bambanci mana, tun da ni na ga yadda ɗan Najeriya duk kwaɗayinsa da kaza, yau kaza ta zama ba ta burge ɗan Najeriya.
Duk kwaɗayin ɗan Najeriya da tufa, yau tufa ba ta burge shi a Maka. Duk kwaɗayin ɗan Najeriya da lemon fata, yau lemon fata baya burge Kyautatawa ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru.
Me ya jawo haka? Amma wasu suna cewa kamar ba ana korafin cewa an je an kai alhazai can nesa an aje su, ba kusa inda yake kusa da masallaci ba, sai sun yi tafiya kusan mintuna 40 ko awa 1 sannan suke iya zuwa masallaci.
To duk wanda ba zai iya ba, ba ma ni ba, ko ni nan AA Zaura da aka faɗi wannan abin sai da aiko da kuɗi ya ce min mu dinga samun mota da za ta dinga kai tsofaffi masallaci. Babu tsohon da ya yarda yake hawa motar, tafiyar ƙasa yake yi. Mu nan da muke matasa yara muna tafiya wannan gurin a matsayin mun raina shi, saboda ka tafiya kake yi cikin nishaɗi da farin cikin cewa ka zo ibada. Malam Abdurrahman, tafiya ce fa tsakaninka da harami ba tafi kwana Freedom zuwa shigowa Freedom ba. Yanzu me abin da yake in ba lalaci ba mutum zai ce a'a an kai mutum nesa? Kuma sannan ina gurin da za a sauke mutane wanda ya wuce wannan? Magana kake ta mutane sama da mutum miliyan 2 sun shigo wannan ƙasa. Ina laifin gwamnatin jihar Kano ma da ta samar da waɗannan guraren nan? Duk inda gwamnatin jihar Kano za ta yi fa sai da ta yi ta ga yadda alazan jihar Kano ba su shiga wani tagayyara ko wahala ba. Wannan ne ya kawo ma alazan jihar Kano suka zamanto cewar gidan kowanne ya zama daban-daban. Wasu suna ya balashi nan wajen hanyar wucin Bukur, wasu suna nan a Alantuwa, duka a nan muke, ba mu da nisa da harami.
To, honorable, mu koma maganar
Wanda zai yi tafiyar minti 20 bai je harami ba.
Honorable, mu koma maganar ɗan takarar sanata na Kano ta Tsakiya, kujerar da mai gidanka ya nema, wasu ke ganin cewa an kwarfe shi a jam'iyyar APC. Jam'iyyar NDC ta tsaida tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda wasu ke ganin cewa wata babbar barazana ce ga jam'iyyar ku, cewa an tsaida wanda a zaɓen da ya gabata ma da ƙyar gwamna Abba ya iya yadda shi, ga kuma yanzu an zo shine ɗan takarar sanata. Ya kuka kalli wannan?
To in ka duba wannan magana da kace a zaɓen baya da ƙyar Abba ya yadda shi. Ni ina cikin wanda na yi fafutuka ganin ya ci zaɓe. Wanda har sai da hukumar 'yan sanda ta kama ni tare da ni da ɗan gidan Nasiru Aliko Koki, muka zauna guri ɗaya a State CID, tsohon MD na Kano Line. Wanda wannan fafutukar da muke da ni da tsohon MD na Kano Line, ɗan gidan Aliko Koki, da ni Ɗayir Mai Wadadu, duk da aka kama mu saboda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dukkan mu yanzu ba ma cikin jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba ma tare da shi. Duk wani wanda ya ba da gudunmawa aka tara wannan ƙuri'ar da kake magana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tara, wane ne wanda yanzu yana cikin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna? Me ya barazana a cikin wannan a nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Kawai na yarda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zama barazana ga shi Malam Ibrahim Shekarau, saboda shi Malam Ibrahim Shekarau ya zama analog. Yanzu kuma matasa so suke su ga ana siyasa digital. Da haka ko ni yanzu Ɗahir Mai Wadadu ba ni da ikon da zan iya control ɗin mutane ka ce musu su zaɓi Malam Ibrahim Shekarau, saboda shi Malam Ibrahim Shekarau ɗin kamar fashin dama yawa demokuraɗiyya mu a tsarin a fahimtar mu. A yanda ya shigo cikin jam'iyyar APC ba tare da ya nuna jam'iyyar ko ya nuna gwamna ko ya nuna jam'iyyar tana da daraja ba, da shi da yaransa sun gama tsinewa jam'iyyar, gwamnatin jago-jago fa suke ce mata.
To amma wani rabin ba ku ba jam'iyyar ce da kanta ta kirkiri ta tashi mutane suka je suka nemi ya shigo jam'iyyar ba?
To idan haka ne kenan abin da suke gaya wa al'umma su Malam Ibrahim Shekarau, gwamnatin jago-jago, gwamnatin mara manufa, gwamnatin da ta lalata Najeriya, gwamnatin da ta mai da Najeriya baya, suka an ci jam'iyyar APC. Kaga ya nuna kenan jam'iyyar APC tsoron su take ji kenan, dan a rufe bakin su yasa aka takara aka ba su.
To kenan wani rabin kar abin da mutane suke cewa ya tabbata cewa ku da gwamnatin ake zargin an kwarfe ku a ciki, amma ku kuke bata kariya, kuke nuna cewa ba ta yi laifi ba ko wani makamancin wannan.
A'a, in dan wannan wai kwarfa ne, mun yadda jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf Kadimu Dini wal Umma mutumin kirki ne. Mun yadda gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf Kadimu Dini wal Umma mutum ne da ke kishin ilimin 'ya'yan al'ummar jihar Kano. Mun yadda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf Kadimu Dini wal Umma mutum ne da yake kishin samar da zaman lafiya, kasuwancin jihar Kano ya inganta jihar Kano. Mutum ne da yake so jihar Kano ta zamanto ta yi fice yadda Legas take nema ta tsaya da kafafunta.
Haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake shimfiɗa tsari da plan na yadda Najeriya a jihar Kano za ta dogara da kanta, ko da ma yau Najeriya bata ba wa jihar Kano grant ba. Jihar Kano za ta iya sababin wajen biyan albashi da gudanar da ayyuka na yau da kullum na ci gaba, domin ana zamanantar da jihar Kano da Turawa da abubuwa za a dinga zuwa wajen yaɗa a shaƙatawa da yawon buɗe ido, wanda zai zamanto hanyoyin shigowar kuɗi da ƙarin samun haraji ya samu, domin Lagos duk ana yin haka, zuwa bakin beach, zuwa wannan ruwa da hawa abubuwa da ake yi na a jirgin ruwa, duk yana cikin hanyoyin shigowar kuɗin a ita Lagos. Da haka mu ma mai girma gwamnan jihar Kano mun ga yana irin wannan abin. Kuma komai rashin adalcin ka da mai girma gwamnan jihar Kano, baka isa ka ce gwamnan jihar Kano ba mutumin kirki bane. Duk wanda suke zagin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba zagin gwamna akan rashin aiki, ba sa zagin gwamna akan rashin cika alkawari, ba sa zagin gwamna akan cewar gwamna bayi da tausayi ko bayi da imani, ba sa zargin gwamna ko zagin gwamna akan baya taimako ko baya kyauta ko baya sadaka. A'a, kawai kalma ɗaya ce suke faɗa akan gwamna, wai ya ci amanar tsarin Kwankwasiya. Ita ce kawai laifin da aka yi musu. So cin amanar Allah ita ce mafi muni ko a'a cin amanar Kwankwasiya ita ce muni? Wannan shine abin da ya kamata ku tambaye su. Wannan ne yasa mu muka yadda cewar za mu tallata mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma yan Kwankwasiya su sani, wallahi tallahi mu yanzu a kwance muke, muna bacci, muna rufe bakinmu saboda yanayin abin da Malam Ibrahim Shekarau ya mana. Idan suka ce za su mai da hankali wajen taɓa ko taɓa mutunci ko yin adawa mai zafi ga mai girma gwamnan jihar Kano, na rantse da Allah suka bari muka farka sai mun addabi kowa, sai kowa ya rasa yadda zai damu a jihar Kano, saboda ba wanda ya fi mu iya zance, ba wanda ya fi mu iya katobar.
Duk da kwarfar da aka yi muku?
Ba ma jin tsoro.
To wani rabin wai yanzu duk wannan mutum da kake, duk da kwarfewar da aka yi muku?
Ai shi ma wanda ya kwarfe mu wannan, mu za mu kwarfe shi mu kuma. Ka gane?
Za ku yi antifati kenan kalaman ka suke nufi kenan ko kuwa?
Kano ba zai kwarfi ba. A'a, in ma wannan koma menene dai, in lokacin zaɓe ya zo ai mu za mu ga yadda za mu yi ko.
Wasu suna ganin cewa fa kamata ya yi ku da aka yi ba daidai ɗin nan ba, ku fito ku mara wa jam'iyyar Kwankwas. Hello? Wasu na ganin cewa kamata ya yi fa ku da aka kwarfe kun ku fito ku mara wa Kwankwasiya baya domin ganin cewa abin da aka muku kuma kun rama.
A mu ba wani abu da aka yi mana, in laifi ne Malam Ibrahim Shekarau ne ya yi mana, domin yana ganin cewar shi ya isa saboda shi tsohon a analog ne, mu kuma yanzu sababbin digital ne. Da haka to da haka ya riƙe siyasa sa tsohuwa ta analog, mu ko mu gwada masa sabuwar siyasa ta digital, mu gaya wa matasa cewar shine a lokacin da yake gwamna harkar daba ta yawaita, shine a lokacin da yake gwamna aka zarge shi da kuɗin taki, shine a lokacin da yake gwamna ya ɗibi kuɗin al'ummar jihar Kano ya gina wa kansa gida na Mundubawa, kuma ya ce wai a'a an tsale a dinga gina gwamnoni a gida a lokacin da ake wahalar ruwan sha, bayan sun ce za su yi wa ruwan ɗiban karama mahaukaciya.
Wai amma wani rabul ba a ce wannan duk maganganun naka kawai kana yin su ne kamar kana yi da ita wannan gwamnati da yanzu ake take ci ba, duba da cewa yanzu ne daba ta yi tsamari, al'ummar jihar Kano suke fama da matsalar rashin ruwa da kuma makamantan abubuwa.
ya musu ɗiban karama Wannan ai duk mutumin kirki a neman sabotaging. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yunkura wajen yakar 'yan daba. Dole a yi wa mai girma gwamnan jihar Kano wannan. Domin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya zaura ma da ya yunkura wajen yakar faɗan daba da shaye-shaye. Kana kallo yadda aka cuso masa yara 'yan iska a kan ₦500 500 suka zo suka tada hankalin 'yan kasuwar Fansanta. Sannan abin da aka yi bai taka karya karya ba, amma aka yi amfani da social media da kafafen yaɗa labarai wajen tunguzama hankalin al'umma da promoting ɗin abin da bai taka kara ya karya ba. Wannan kaga ya nuna ma cewar duk mutumin da yake so zai yaƙi faɗan daba ko shaye-shaye a jihar Kano, to masu kawo wannan kayan na illegal da ake gurɓata tarbiyyar 'ya'yan al'umma suke sha suke wannan abun, ba za su taɓa bari mutum ya zauna lafiya ba.
Honorable, duba da lokaci.
Kaga ana gwamnan jihar Kano wannan abu.
Duba da lokaci, a ƙarshe da wani sako za ka rufe?
To a ƙarshe shine cewar ina so in sake jaddadawa duk wanda yake sha'awar yin fito na fito da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ko mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya sani cewar zai tari goshin jirgi Wanda yake haɗe da fanka wacce take tsitsinka mutum in ya haɗu da ita. Da haka domin duk wanda ya yarda cewar yana da kima ko daraja ko mutunci, to ya kame bakinsa akan mai girma gwamnan jihar Kano ko shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. In ba haka ba, wallahi sai mun gaya mutum yanda aka yi aka auri babarsa ma.
To muna godiya na rafi.